أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أبو الفاطمة سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, yau a darasinmu na tara insha Allah a cikin wannan littafi da muke karanta na Bulugul Marami min Adillatil Ahkam, za mu ɗora karatu daga inda muka tsaya a wancan makon. Har yanzu dai muna cikin Kitabu Taharati babul me? Kitabu Taharati babul wudu'i ko? Har yanzu muna cikin Kitabu Taharati babul wudu'i. Za mu tashi wa an Abi Huraira ko? A nan hadisi na nawa ne? Hadisi na nawa ne? 55. To, alhamdulillah. Wa an Abi Hurairata radiyallahu ta'ala anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. لا وضوء لمن لم يذكر اسم الله عليه. أخرجه أحمد وأبو داود بن ماجه بإسناد ضعيف. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، an karɓo daga Abi Huraira, Allah ya da shi, ƙala ya ce: ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce: la wudu'a, babu alwala, liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ga wanda bai ambaci sunan Allah ba ga alwalar. An fahimta? La wudu'a, babu alwala, liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ga wanda bai ambaci Allah ba ga alwalar. An fahimta? Daga farkonta kenan, shine a can aka ce a tasmiyatu, cewa ka bismillah. An fahimta? Ala tariqatul istihbab, bisa tafarkin wato mandubanci. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: la wudu'a, babu alwala, liman lam yadhkur ismallahi alaihi, ga wanda bai ambaci Allah ba ga alwalar. An fahimta? Imamu Ahmad ne ya fitar da wannan hadisin da Abu Dawud da Ibn Majah da wani sanadi wato mai rauni, domin cewa an ruwaice shi wannan hadisin daga Yaqub bin Salamata, daga babansa, daga Abi Hurairata. Wala ya arifu lahu sima'in min abi, amma ba a sami wani dalili cewa da ya tabbatar da cewa shi ya ji daga baban nasa ba. An fahimta? Shi sa malamai suka wato raunana hadisin. Amma Alhafiz Ibn Hajar ya ce wato dukkanin hadisan da aka ruwaita bisa faɗin bismillah a cikin sallah, an fahimta, wato suna ba da dalilin cewa wani shashi yana ƙarfafa wani sashi, domin an ruwaici hadisin daga gurin mutane ba ɗaya ba, ba biyu ba. An fahimta? Sai dai cewa kowace ruwaya yuqawwiyu ba'daha ba'dan, wani shashin na ruwayar yana taimakon wani shashin. An fahimta? Yana ƙarfafa. Saboda haka Ibnu Abi Shayba ma ya ce lallai wato sabbata lana annan nabi sallallahu alaihi wasallam qalu, cewa annabi manzan annabi sallallahu alaihi wasallam lalle ya faɗi wannan hadisin. An fahimta ko? To Imamul Hafiz Ibn Hajar mai wannan littafin kenan, shi ma ya ce lallai wannan hadisi yana da wato asali. An fahimta? Wasu kuma sun raunana shi kai tsaye, sun raunana hadisan ko? Cikinsu akwai Ibn Abi Hatim da Ibn Abi da Abi Zar'ata da wasunsu, su sun raunana hadisin. An fahimta? Wasu kuma sun inganta hadisin kai tsaye, kamar Nasiruddin Al-Albani. Allah ya ba mu albarkar manzan Allah. Ka duba Musnad na Imamu Ahmad dan Hanbal, juz'i na 2, shafi na 418. Abu Dawuda a cikin Musnad na Abi Dawuda, hadisi mai lamba 101. Amma Abu Dawuda bai ce komai game da hadisin ba. An fahimta ko? Sannan an hakaikato daga Al'athram daga Imam Ahmad dan Hambali cewa shi Imam Ahmad shi ma yana cewa wato ya tafi akan cewa wannan hadisin bai tabbata ba. An fahimta?
Amma Abi Dawud al-Bukhari ya ce hadisin ma'aluli ne a cikin tarihinsa da ya fitar. An fahimta? Ya bashi illa guda biyu. Amma Ibn Majah ya fitar da hadisin a hadisi mai lamba 399, Daru Qudini ya fitar a juzu'i na 1 hadisi mai lamba 79, Hakim ya fitar a juzu'i na 1 hadisi mai lamba 146, Baihaqi ya fitar a juzu'i na 1 hadisi mai lamba 43, Ibn Majah ya fitar a hadisi mai lamba 398 daga kan Sa'id bin Zaidin, su ma sun ruwaici wannan hadisi kwatankwacinsa. Ina fata an gane. To Allah ya ba mu fahimta da ganewa, Allah ya ba mu wato albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walid Tirmizi an Sa'id bin Zaidin. To kun ji ko? Kun ji ko? Ga malam ma ya faɗa. A ruwayar Tirmizi daga Sa'id bin Zaidin daga Abi Sa'idin, wato su ma sun fitar ko? Walid Tirmizi an Sa'id bin Zaidin wa Abi Sa'idin nahawahu, qala Ahmadu la yasbutu fihi shay. Wannan na faɗa a cikin takhariji ko? Walid Tirmizi, a ruwayar Tirmizi kuma daga Sa'id bin Zaidin da Abi Sa'id al-Khudri sun fitar da nahawahu kwatankwacin sa. An gane? Imam Ahmad ya ce la yasbutu fihi shay'un, wani abu bai tabbata ba a cikin wannan hadisin, ma'ana babu shi kamar yadda na faɗa ɗazu. An gane ko? Hadisi na gaba cewa an Dalhata ibn Musarrif an abihi an jaddihi radiyallahu anhu qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yafsilu bayna al-madmadati wal istinshaqi. Ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yafsilu bayna al-madmadati wal istinshaqi. Akhrajahu Abu Dawud bi isnadin da'ifin. An bayyanta? An karɓo daga Ɗalhata ibn Musarrifin an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi. An fahimta? Jaddihi ɗin kakan nasa sunansa Ka'ab bin Amru Alhamdani. Ka'abu bin Amr Alhamdani. Ka'abu bin Amr Alhamdani shine kakan nasa. Baban nasa dama gashi an faɗi sunansa. An fahimta? Shine Musarrifin. An fahimta? Shine aka ce an karɓo daga Talhata ibn Musarrifin, shi kuma ya karɓa daga babansa, shi kuma daga kakansa. Qala, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yafsilu bainal madmadati wal istinshaqi, yana rabawa tsakanin kurkurar baki da shakar hanci, shakar ruwa. Yana rabawa tsakanin kurkurar baki da me? Da shakar ruwa, ma'ana baya haɗa su kamar yadda wata hadisan suka tabbatar. An fahimta? Yana yin kurkurar baki daban kuma yana yin shakar ruwa daban. Ya fisilu, yana rabawa bainal madmadati, tsakanin kurkurar baki, wal istinshaqi, da kuma shakar ruwa. Abu Dawud ne ya fitar da wannan hadisin da wani wato sanadi mai rauni ko? An ce saboda an ruwaice shi ne daga Laisu bin Abi Salimin. Imamun Nawawi kuma ya ce wato malamai sun haɗu akan rauninsa shi Laisu ɗin. An fahimta? Malamai sun haɗu akan raunin Laisun, shi sa aka ce hadisin da'ifi ne. Duba Musnad na Abi Dawuda juzu'i na 1 shafi na 139. An fahimta? In kuma kana so ka ga dalilin da yasa aka raunana hadisin, dubi Subulas Salam. Kana ka dubi Tuhfatul Ashraf juzu'i na 8 a shafi mai lamba 308, za ka ga yadda wato hadisin ya jujjuya. Allah ya ba mu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi na gaba ya ce wa an Aliyin radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya girmama fuskarsa ya yadda da shi, fi sifatul wudu'i, a cikin hadisin da ya fitar na sifar alwarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato summa tamadmada sallallahu alaihi wasallama wastanthara salatan yumadmidu wa yastanthiru min al-kaffi allazi ya'khudhu minhu al-ma'a. Summa tamadmada sallallahu alaihi wasallam wastanthara salatan yumadmidu wa yastanthiru min al-kaffi alladhi ya'khudhu minhu al-ma'. Akhrajahu Abu Dawud wa An-Nasa'i. An fahimta ko? Wa an Ali radiyallahu anhu, an karbo daga Sayyidina Ali, Allah ya yarda da shi, fi sifati wudu'i, a cikin hadisin da ya ruwaita na sifar alwalal manzo Allah Sallallahu alaihi wasallam. Sai ce me? Summa tamadmada sallallahu, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kuskurar baki. An fahimta? Yayi kuskurar baki, wastanthara, sannan ya shaƙa ruwa talasan so uku. Summa tamadmada sallallahu alaihi wasallam wastanthara salasan, sannan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskura baki, sannan ya shaƙi ruwa sau nawa? So uku. Yumadmidu wa yastanfiru min al-kaffi alladhi ya'khudhu minhu al-ma. Yana yin kuskuren bakin ne kuma ya shaƙa ruwa daga kamfata ɗaya wadda ya ɗauka, wato ya akhuzu minhu al-ma min al-kaffi allazi, daga tafin wannan da ya akhuzu minhu al-ma ya ɗau ruwan da shi. An fahimta? Shine hannun damansa. Wannan ruwayar tana nuna mana manzon Allah ya yi wato kurkurar baki da shaƙa ruwa daga kamfata guda ɗaya kuma bai ƙara ba. An fahimta? Ya yi kurkurar baki da shaƙa ruwa sau uku ko kuma ba me bai ƙara kamfato wani ruwan ba. Faɗinsa sun mata matmata sallallahu alaihi wasallam wastansara salasan, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuskurar baki, kun ga ya haɗa ko da ya ce wastansara, ko ba haka ba ne? Yayi shaƙa ruwa sau uku. Yumadmidu wa yastansiru, kaji ya ƙara haɗawa, yana kuskurar bakin kuma yana shaƙa ruwan min alkaffin ladhi ya'khudhu minhu alma, daga tafin hannun nan nasa ko wanda ya ɗauki ruwan da shi. Kaga so ɗaya ya ɗau ruwan kenan ko. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i. Abu Dawud da Nasa'i ne suka fitar da me da wannan hadisin ko. Dubi Musnad na Abi Dawud juz'i na 1 hadisi mai lamba 111. Dubi Musnad na Imam Nasa'i juz'i na 1 hadisi mai lamba 69. Dubi Tuhfatul Ashraf juz'i na 7 shafi na 417. Allah ya bamu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa an Abdullahi bin Zaidin, an karbo daga Abdullahi dan Zaid, fi sifatul wudu'i summa adkhala sallallahu alaihi wasallama yadahu famadmada wastanshaqa min kaffin wahidin yaf'alu zalika salasan, muttafaqun alayh. Summa adkhala sallallahu alaihi wasallama yadahu famadmada wastanshaqa min kaffin wahidin, min kaffin wahidin yaf'alu zalika thalatha marratin summa adkhala sallallahu alaihi wasallama yadahu. Wa an Abdullahi bin Zaid, an karbo daga Abdullahi dan Zaid, fi sifatul wudu'i, a cikin sifar alwalar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa ya ce summa adkhala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu, sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saka hannunsa a cikin ƙwarya kenan, ya ɗibo ruwa ake nufi, duk an gutsire saboda gwanin tamba da labari. Famadu mada, sai ya kuskurar baki, wastan shaƙa, ya shaƙa ruwa min kafin wahidin, daga wato tafi guda. An fahimta? Da ya ɗibo ruwan, wato famadu mada sai ya kuskurar baki ko wastan shaƙa, ya shaƙa ruwa min kafin wahidin, daga kamfata guda ɗaya. Ya fa'alu zalika thalatha maratin, yayi haka so uku. An gane? Yayi haka so nawa? So uku. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka fitar da me da wannan hadisin. Allah ya bamu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dubi Sahih Bukhari hadisi mai lamba 191. Dubi Sahih Muslim kitabu tahara hadisi mai lamba 18. Kana Abu Dawud ma ya fitar, duk da malam bai ce mana Abu Dawud ya fitar ba ko. Juz'i na 1 hadisi mai lamba 118. Dubi Tuhfatul Ashraf juz'i na 4 hadisi mai lamba 341. Allah ya bamu albarkar manzan Allah. To waɗannan hadisai da muka fitar wajen kala uku ko akan kuskuren baki da shaƙar ruwa. Hadisin Ɗalha shine na farko, yana nuna mana cewa wato rabawa tsakanin kurkurar baki da shaƙar ruwa mustahabbi ne ko? Shi da ya ce ya ga manzon Allah ya raba, ko ba haka ba ne ba? Abin da ake gane mustahabbi, inda wajibi ne annabi ba zai yi wani ba bayansa. An fahimta ko? To shine ake ganewa. In aka ga annabi yayi wani abu, yayi wani abu, yayi wani abu, to ya danganta da yadda ya nuna ƙarfinsa. Sai kuma malaman fiqihu sai su kasa shi, ko su ga ƙarfinsa ya kai matuƙar su a fiqihu a ce sunna ko? Yawwa, su fi malaman fiqihu akwai farilla, akwai sunna da mustahabbi a layinsu. A yaren su aka ce sunna abin da ba farilla ba ne ko? Mustahabbi sunna ce amma bata kai sunna ƙarfi ba a yaren su. An gane ko? To hadisin Talatu yana nuna mana cewa wato raba tsakanin kuskuren baki da shakarwa menene? Mustahabbi ne ko? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wato ɗauki ruwa sabo Yayin kurkurar baki, sannan ya ƙara ɗauka yayin shaƙa ruwa ko? Yawwa, don ya cika yadda abubuwan suke. Amma hadisin Imam Ali karramallahu wajahu yana gwada mana mandubancin wato kuskurar baki da shaƙa ruwa min kaffin wahidin, daga kamfata guda ɗaya. An fahimta? Min kaffin wahidin bigar fatin wahidatin, daga kamfata guda ɗaya ko daga tafi guda ɗaya. So uku kuma Ali ya ce an yi, Imam Ali ya ce manzo Allah ya yi, amma kamfata ɗaya bai maimaita ba. An gane ko? Yawwa, domin ya cika yadda, domin misali wato ko saboda ƙarancin ruwa ne ko wani abu mutane ko wani abu makamancin wannan. Amma hadisin Abdullahi bin Zaidin yana nuna mana cewa wato yana nuna mana mustahabbancin kuskuren baki da shaƙa ruwa wato daga kamfata guda ɗaya ko daga hannu, daga tafi guda ɗaya, tafin dama kenan. An gane? Bisa lasati garfatin, da kuma kamfata guda uku. Ina fata an gane. Kun gane abin da ake nufi ko? Yawwa, to dukkanin fuskokin wato sun inganta. An gane ko? Ibn al-Qayyim ya ce wa kana sallallahu alaihi wasallam yatamadmadu wa yastanshaqu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kuskuren baki yana shakarwa taratan wani lokacin bigar fatin da kamfata guda ɗaya, taratan wani lokacin bigar fataini da kamfata guda biyu, taratan wani lokacin bisa lasati bisa latin da kamfata guda uku. An kane ko? Wa kana yasul bainal madmadati wal istinshaqi, ya kasance yana hada tsakanin kuskuren baki da shakarwa. An fahimta ko? Fa ya akhuzu nisful garfati li fammihi wa nisfuha li anfihi, saboda haka sai ya sa rabin kamfatar da ya ga hancinsa, ga bakinsa, rabi kuma game ga hancinsa. Wala yumkinu fil garfati illa ba a samu wani abu bayan wannan. Walam yaji'ul fasl bainal madmadati wal, ba a sami wani hadisi tabbatacce ba da ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba tsakanin wato kuskuren baki da shakarwa kamar yadda hadisin Dalha yake bayarwa ko. To malamai suka ce ba a sami wani hadisi sahihi ba albattata gaba ɗaya, ba a samu ba. An gane? Amma hadisin Dalha ba wanda falam yarwi, ba wanda ya rawaita illa an abihi, sai dai daga babansa, an jaddihi, daga kuma kakansa. Wala rafil jaddihi subatun, amma ba a ma san cewa kakan nasa ma ya zama sahabin manzon Allah ba. An fahimta? Wato Imam Nawawi kuma ya ce kamar yadda na faɗa tun da farko, wato malamai sun haɗu akan rauninsa shi. An fahimta? Imam al-Hafiz kuma al-Asqalani ya ce isnadin hadisin raunananne ne. An fahimta? Wa bi hadha fa yakunu sahihu min as-safati annahu la yafsilu bayna al-madmadati wal istinshaqi. Saboda haka ana nuna mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama bai raba tsakanin mai kuskuren baki da shakarwa ba. An fahimta? Walakin qad yakunu min garfatin wahidatin, sai dai manzo Allah ya zama yana yi daga kamfata guda ɗaya, wa qad takunu min garfataini, kuma yayi daga fanta daga.